Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan dokar haɗin gwiwa wurin yaƙar masu laifi domin inganta yaƙi da rashawa a Najeriya da ƙasashen ƙetare. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin ƙara sanya ido a ɗaukacin wasu cibiyoyin shigowar ƙasar nan sakamakon yaɗuwar da cutar Ebola ke yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ofishin babban alƙalin gwamnatin tarayya sake buɗe shari'ar tsohon gwamnan jihar Gombe Sanata Danjuma Goje da sauran mutane biyu a babbar kotun tarayya da ke zamanta a Jos. 'Yan takara shida da ke gwagwarmaya a zaɓen shugaban ƙasar Murtaniya sun kammala yaƙin neman zaɓen su. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran duniya tare da ni Ummi Umar Muhammad. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan dokar haɗin gwiwa wurin yaƙar masu laifi, wato Mutual Assistance in Criminal Matters Act ta shekarar 2019, domin inganta yaƙi da rashawa a Najeriya da ƙasashen ƙetare. Ita Enang, babban mai taimaka shugaban ƙasa na musamman akan ayyukan majalisa, shi ba da wannan sanarwa a jama'an nan a birnin tarayya Abuja. A cewar sa, an kafa sabuwar dokar ne domin Najeriya da ƙasashen duniya su dinga tuntuɓar juna wajen harkokin kama masu laifi da kuma gano inda suke a ɓoye, neman shaidu da wasu takardu da za su taimaka wurin gano masu laifin. Hadimin shugaban ƙasar ya ce dokar ta fara aiki tun daga ranar 20 ga wannan watan na Yuli. Matakin da gwamnatin tarayya za ta ɗauka na daƙile almajiranci zai ɗauki lokaci kafin a gudanar da shi, a cewar ɗaya daga cikin hadiman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kakakin shugaban ƙasa Garba Shehu ya ce ba wai ana nufin nan take za a haramta tsarin ba, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar nan suka yi ta yayatawa. Ana da yara almajirai miliyan 13,200,000 da ke gararan ba sa zuwa makaranta a ƙasar nan, yayin da rahoton asusun tallafawa yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a farkon wannan makon ya nuna cewa yara kusan miliyan 8 ne ba sa zuwa makaranta 10 da ke arewacin ƙasar nan, har da birnin tarayya Abuja. Garba Shehu ya ƙara da cewa ba batun nan take shugaba Buhari yake nufi ba, batu ake na sannu a hankali a ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin ƙara sanya ido a ɗaukacin wasu cibiyoyin shigowar ƙasar nan sakamakon yaɗuwar da cutar Ebola ke yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Gwamnatin ta umarci dukkan jami'an lafiya da hukumomin da ke da jibi da lafiya da su tabbatar duk wani mai shigowa ƙasar nan an tantance lafiyarsa. Babban sakataren ma'aikatar lafiya ta ƙasa Abdulaziz Abdullahi Mashi shi ya bayyana ɗaukar wannan matakin yayin da yake duba kayayyakin kula da lafiya a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke jihar Legas. Ya ce duk wata cuta da ake zargin wani na ɗauke da ita, sai hukumomin da suka cancanta sun tantance shi. Mashi da ke tare da manyan jami'an ma'aikatar lafiya ta ƙasa ya ce duk abin da ake buƙata a filin jirgin game da binciken lafiyar fasinjojin an samar da shi a faɗin ƙasar nan. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta karɓi 'yan Najeriya 137 da ke gararan ba a ƙasar Libya. Da yawan 'yan Najeriya da aka dawo da su gida yanzu daga ƙasar ta Libya ya kai 12,455. An dawo da su ne ta filin jirgin sama Murtala Muhammad da ke Iko da misalin ƙarfe 8 da mintuna 20 na ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Idris Muhammad, babban jami'in hukumar NEMA a Lagos, ya tabbatar da hakan, inda ya kara da cewa akwai magidanta 94 da mata 34 tare da ƙananan yara da jarirai guda tara. Alƙalma suna cewa adadin 'yan Najeriya da suka dawo gida don kashin kansu daga ƙasashe 10 ya kai 14,000 136 tun daga watan Afrilun shekarar 2017 kawo yanzu. Rundunar sojin ƙasar nan ta bataliya ta 29 da runduna ta 6 a birnin Fatakwal da ke jihar Rivers tare da wasu jami'an tsaron sa kai sun fafata a wani farmakin da 'yan bindiga a yankin da suka yi ƙoƙarin satar mai. Su da ɗaya rasa ransa da wasu jami'an sa kai su biyu sakamakon fito na fitan da jami'an tsaron suka yi da 'yan bindigar. Ba tare da ɓata lokaci ba, sansanonin tsaro daban-daban a yankin suka kai agajin gaggawa wurin, suka kuma bazama farautar 'yan bindigar. Jami'an tsaron sun samu nasarar cafke shugaban ƙungiyar da aka fi sani da Nobel, inda aka sami bindigogi daban-daban a wurinsa, amma daga bisani ya rasa ransa nan take. Shugabar na ta shida ta sojin ƙasa nan, Manjo Janar Jamilu Sharham, ya ce rundunarsa za ta tabbatar da tsaro a wuraren da ake ayyukan haƙar ɗanyen mai a yankin. Mai fashin baki akan lamuran tsaro Ahmad Baba Tijjani Gamawa mai ritaya ya ce kasancewar yanayin tsaro a yankin yanzu akwai buƙatar gwamnati da gwamnan jihar Rivers da jami'an tsaro sawu teburin sulhu ba tare da wata aƙida ta siyasa ba don a kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu a faɗin jihar. Yayin da ake ci gaba da koke-koke kan matsalar tsaro a Najeriya, inda 'yan bindiga iri-iri ke ta karkashe mutane baya ga masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, gwamnatin tarayya ta ce ta dukufa wajen ganin bayan dukkanin miyagu a faɗin ƙasar nan. Babban hadimin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu ya ce gwamnatin tarayya na iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin an shawo kan matsalar hare-haren 'yan bindiga da ya addabi wasu garuruwan arewacin Najeriya. Rundunar sojin Najeriya shiya ta 7 da ke garin Maiduguri ta miƙa wata 'yar bautar ƙasa da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka sace ta. Tun a watan Janairun wannan shekarar ne aka sace 'yar bautar ƙasar mai suna Halima Umar akan hanyar Gwoza zuwa garin Maiduguri a jihar Borno, wanda tun wancan lokacin babu ita ba ɗuriyarta. Rundunar sojin ta ce ta samu nasarar ceto matan ne sakamakon aikace-aikacen da suka yi a dazuka. An dai miƙa matan ne ga gwamnatin jihar Borno. Kwamandan rundunar sojin da ke garin Maiduguri, Brigadier Janar Bulama Biu, shine miƙa Halima Umar ga mataimakin gwamnan jihar Borno Alhaji Umar Kadafur, inda ya miƙa godiya da jinjina ga jami'an tsaron game da ayyukan da suke gudanarwa a faɗin jihar ta Borno. Shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya Muhammad Babandede ya bayar da umarnin cewa daga yanzu duk wani fasfo da aka samar a hukumar su, idan an gani a dawo mata da shi domin soke amfanin sa. Shugaban ya bayar da umarnin haka ne a jiya Juma'a a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DCI Sunday James ya raba manema labarai a birnin tarayya Abuja. Sanarwar ta gargaɗi al'umma da cewa ci gaba da amfani da fasfo da ya ɓace aka gani daga bisani ya saba wa sashi na 10 ƙaramin sashi na 1 sharaɗin farko na dokar shige da fice ta shekarar 2015, wacce ta bayyana cewa duk mutumin da yake amfani da sahihin fasfo na Najeriya fiye da ɗaya ya aikata laifi, kuma ana iya yanke masa hukuncin ɗauri a gidan yari na tsawon shekara 10 ko biyan taron naira miliyan 2 ko a haɗa masa duka guda biyun. A don haka Babandede ya shawarci masu fasfo da aka bayyana ɓacewarsa sannan daga bisani suka gani da su guji yin amfani da shi tare da mayar da shi wurin hukumar ta hannun ofishinta mafi kusa da su domin soke amfani da shi. Sama da masu laifi 122 ne ake zargi da aikata laifuka kama daga fashi da makami, barayin mota, 'yan daba da dillalancin miyagun ƙwayoyi da suka addabi jihar Kano. Rundunar 'yan sanda ta jihar ta yi hulansu a shalkwatarta da ke Bompai. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ahmad Ilyasu ya ce waɗanda ake zargin tare da makaman da aka kama su ya shaida manema labarai cewa sun kama su ne tsakanin 7 zuwa 21 ga wannan watan, yayin sumaman da suka kaddamar a maɓoyarsu a wurare daban-daban a faɗin jihar Kano. A cewarsa, daga cikinsu akwai uku da ake zargi da laifin yin garkuwa da wata amarya da ƙawayenta akan hanyar Kano zuwa Jos tare da wata bindiga mai samfarar kanta da alburusai 115 da wata bindiga ƙirar AK-47 da motocin sata uku da jakunkunan tabar wiwi da hodar iblis guda 53 a tare da su.
Wata babbar kotun majistare da ke zaune a nan Kano ta yanke wani matashi mai suna Muhammad Yusuf Ejiwai Yakasai hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan yari. Kotun ta yi wa saurayin hukuncin ne bayan ya fitar da wata waƙa ba bisa ka'ida ba, ma'ana bai kai wa hukumar tantance waƙoƙi ta tantance ba, sannan kuma ya fitar da wani bidiyo ba tare da bin ka'ida ba. Sai laifi na uku shine wanda ya fi kowanne girma, inda ya haɗa wani cin zarafi ya kuma ɓata sunan gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da iyalansa. Laifuka guda biyu na farko alkali ya yanke masa hukuncin wata shida shida a gidan yari ko kuma ya bayar da taron naira 50,000 50,000. Laifi na uku kuma wanda ya zargi gwamnan Kano da iyalansa, alkalin ya yanke wa mawaƙin hukuncin shekara ba tare da tara ba. Ofishin babban alkalin gwamnatin tarayya ya sake buɗe shari'ar tsohon gwamnan jihar Gombe Sanata Danjuma Goje da sauran mutane biyu a babbar kotun tarayya da ke zamanta a Jos. Idan za a yi tunawa, a baya ofishin babban alkalin ya karɓi karar zargin rashawa na naira biliyan 6 da miliyan 600 da ake yi a kan Sanata Goje daga hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC don tabbatar da adalci da kuma gaggauta sauraron karar. Ana zargin Goje da shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta SUBEB na jihar Alhaji Aliyu Ubanduma, mai samar da abinci ga gwamnatin jihar Gombe, da wani murgayi Sabotumu da SM Dukuru da karkatar da kuɗaɗen da aka lasafta tsakanin shekara ta 2017 zuwa ta 2011. Bayan gurfanar da su a jiya gaban kotun tarayya da ke Jos, kotun ta ɗage shari'ar zuwa na 4 ga watan Yuli. Babban hafsan sojin ƙasar nan Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai ya jinjina wa jami'an sa bisa juriya da sadaukarwar da suke nunawa wajen kare ƙasar nan. Buratai ya yi wannan yaban ne yayin bikin yaye matsakaitan jami'an soja 183 da ya gudana a kwalejin horas da sojoji da ke Jaji kusa da jihar Kaduna. A cewar sa, hukumomin soji na iya yin su domin samar da ababen buƙatuwa ga sojoji domin ƙara musu ƙwarin gwiwa tare da fatan samun nasara a dukkan ayyukan da suke yi, musamman ma kare ƙasar nan da mutunta ta. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta sanar da kame jami'in shiya na rundunar da ke karamar hukumar Mashi da ke jihar, DPO Garba Talawai, bisa zarginsa da hannu a mutuwar wata matashiya mai shekaru 16 da take ɗauke da juna biyu mai suna Rabi Abdullahi da ke yin aikatau a gidan budurwarsa Sadiya Alhaji Dan Yaya. Da yake karin haske kan faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar SP Gambo Isa ya ce wani kansila Abubakar Haruna ne ya kai rahoton cewa an ga gawar yarinyar a cikin dajin da DPO Garba, inda suka garzaya wurin suka ɗauki gawar zuwa cibiyar kula da lafiya ta Mashi, inda aka gano cewa Rabi Abdullahi ce. To sai dai jami'an jinya da ke aiki da ta gano cewa DPO ya kawo wannan gawar kwanakin baya da makamancin wannan adireshin. Binciken farko ya nuna hannun DPO Mashi na ciki, inda kwamishinan 'yan sandan jihar Sunusi Buba ya ba da umarnin gudanar da cikakken bincike tare da tura sabon DPO yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna takaicinta ganin halin da 'yan gudun hijira na yankin arewa maso gabas ke ciki. Takaicin majalisar na zuwa ne bayan ta tabbatar da cewa cunkoson 'yan gudun hijira a sansanin Dambuwa da Bama a jihar Borno ya yi cikar da ya kai mutane da dama na kwana a filin Allah Ta'ala. A nata ɓangaren, hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce mutane 45,000 ke kwana a filin Allah Ta'ala a sansanonin 'yan gudun hijira daban-daban da ke jihar. Da yake jawabi a taron masu ruwa da tsaki da ke tallafawa 'yan adam da NEMA ta shirya a Maiduguri, jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a nan Najeriya Edwin Kallon ya yi kira da a ƙara ɗaukar matakan kyautatawa 'yan gudun hijira da ke yankin. Jami'in ya ce ya girgiza ƙwarai a Bama da ya ga mutane 20,110 na kwana a filin gonaki, inda ya gane wa idansa hakan a garin Bama da sama da mutane 10,000 ke kwana a waje a sansani ba tare da kariya ba. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Borno ta kama mutane huɗu, ciki har da wani kasurgumin ɗan Boko Haram da yake cikin waɗanda ke kai hare-hare a ƙasashen ƙetare. Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno Muhammad Aliyu ya bayar da wannan sanarwar yayin wani taron manema labarai da ya kira a Maiduguri.
Ali Ibrahim gawurtaccen mayaƙi ne a ƙungiyar Boko Haram. An kama shi ne a garin Dekwa, yana cikin tawagar da suka kai harare a Kamaru, Chadi da Najeriya. An kuma kama wasu masu haɗin gwiwa da mayaƙan na Boko Haram waɗanda suka saba sayan shanu. CP Aliyu ya ce a halin yanzu an kama mutane 68 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban tun bayan ƙaddamar da shirin Operation Puff Adder a jihar. Wasu 'yan bindiga daɗi sun ƙaddamar da wani hari a ƙauyen 'Yan Kaba da ke jihar Zamfara tare da sace mutane takwas, ciki har da dagacin ƙauyen Alhaji Buhari Amani. Tunda wata tawagar bincike da ceto suka mamaye ƙauyen, an tabbatar da mutuwar mutum ɗaya yayin da wasu guda takwas suka bata bayan 'yan bindigar sun kai hari ƙauyen 'Yan Kaba da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara. Ana zargin 'yan bindigar ne suka yi garkuwa da waɗanda suka bata. Dagacin ƙauyen Alhaji Buhari Amani na daga cikin waɗanda suka ɓata tun bayan harin. Shugaban ƙaramar hukumar Abdullahi Isa ya ce 'yan bindigar sun kai harin ƙauyen ne da safiyar jiya Juma'a, sannan suka kashe mutum guda tare da sace wasu mutane guda takwas a jihar ta Zamfara. 'Yan bindiga da suka addabi jihar Zamfara sun ba da ka'idojin ajiye makamansu da kuma sulhu domin samun zaman lafiya a jihar. Ɗaya daga cikin ƙa'idojin da suka sanya shine a daina kashe 'yan Fulani, musamman ma idan suka fito kasuwanci. Sun ƙara cewa a bari su riƙa shiga kasuwanni ba tare da wani tsangwama ko tsoro ba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Usman Nagogo ya bayyana hakan ne yayin wata ganawa da 'yan banga da 'yan sa kai. Nagogo ya ce sun samu damar ganawa da 'yan bindigar kuma sun yi alkawarin cewa za su daina kashe-kashe mutane muddin an cika ka'idojin da suka gindaya. Kamar yadda tawagar ƙwararrun likitocin Afirka suka saba gabatar da ayyukan kiwon lafiya kyauta a faɗin tarayyar Najeriya. A yanzu haka tawagar ta sauka birnin tarayya Abuja, inda take gabatar da harkokin kiwon lafiya da suka haɗa da binciken cututtuka daban-daban. Daga cikin ayyukan da likitocin za su gudanar sun haɗar da sanin asalin cuta tare da ɗaukar matakin magance ta, sai kuma kula da ɓangarorin binciken cuta da ke ciki, da gwajin hawan jini da binciken cututtukan da suka shafi ido, sai kuma raba gilashin karatu na ido. Za a gabatar da wannan shirin na tsawon kwanaki 3 daga ranar Talata zuwa Juma'a a yankin Abuja da ya haɗa da ƙananan asibitocin Bwari da Kubwa. Masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP sun zaɓi Honorable Ogondo Kingsley Chinda a matsayin shugaban marasa rinjaye a majalisar wakilai. Da farko dai an ba da rahoton cewa kwamitin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP ya nemi tsohon shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara da ya tsaya takarar mukamin shugaban marasa rinjaye a majalisar wakilai na tara. Wata majiya ta ce shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Prince Uche Secondus da wakilan kwamitin za su haɗu tare da 'ya'yan jam'iyyar PDP a majalisar wakilai, inda za a kammala haɗa jerin sunaye sannan a rubuta wasiƙa zuwa ga kakakin majalisar Femi Gbajabiamila domin ya bayyana wa majalisar bayan ta dawo daga hutu a ranar 2 ga watan Yuni. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Comrade Adams Oshiomhole ya shawarci gwamnan jihar Bauchi da ya mutunta doka ta hana tabbatar da cewa masu rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar su ne suka samar da shugaba da kuma mataimaki tare da sauran 'yan majalisar. Oshiomhole ya ba da wannan shawara ne a Abuja a lokacin da ya gana da 'yan majalisar dokokin jihar Bauchi na jam'iyyar da suka haɗa da tsohon gwamnan jihar Muhammad Abubakar game da rikicin shugabancin majalisar a jihar ta Bauchi. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta san da fitar da wasu sabbin hanyoyi na murƙushe 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma, ciki har da na'urar ɗaukar hotunan sirri wacce aka fi sani da drone. Babban kwamandan rundunar sojin ta takwas da ke Sokoto, Brigadier General Abdulkarim Oladapo Okoti, shine ya bayyana hakan a jihar Katsina yayin gana wasu da gwamna Aminu Bello Masari cikin wata ziyara. Kwamandan ya ce ziyarar umarnin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce kan cewa lalle su tashi tsaye domin ganin sun murƙushe ayyukan 'yan bindiga a yankin. Ya ƙara cewa yin amfani da zamani ya zama wajibi sakamakon ɓadda bami da 'yan ta'addar ke yi. A nasa ɓangaren, gwamnan Katsina ya ce mazauna yankunan da ke zama ɗarɗar sakamakon barazanar 'yan bindiga za su baiwa jami'an sojin goyon baya wurin gudanar da ayyukansu ta hanyar sanar da su Duk wasu bayanai da kan taimaka musu wurin murƙushe ta'addanci a faɗin jihar. Sakamakon sake farfado da wasu jiragen ta guda uku, rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta shirya tsaf domin tunkarar 'yan ta'adda da 'yan bindiga waɗanda suka addabi da dama daga cikin sassan ƙasar nan. Babban hafsan sojin saman Najeriya, Air Marshal Sadiq Abubakar, shi tabbatar da hakan a jiya Juma'a a nan Kano, yayin da yake miƙa guda daga cikin jiragen da wani kamfani na Czech ya gyara shi ga rundunar tasa a ma'aikatar horar da sojin sama ta 403 da ke nan Kano. Kazalika, Sadiq Abubakar ya ce akwai wasu ragowar jiragen yankin shida da za a farfado da su kafin ƙarshen wannan shekarar. A nasa ɓangaren, jakadan ƙasar Czech a nan Najeriya, Marek, bibiyar alaƙar ƙasashen biyu yayi, inda ya ce suna ɗasawa tun shekarar 1961, sannan ƙasar sa na tare da Najeriya har a lokacin yaƙin basasa. To, labaran na zuwa muku ne daga tashar talabijin ta Rahama. Za ku iya kama mu akan StarTimes tasha mai lamba 177 ko a tauraron dan adam na Najeriya, wato NigComSat. Labaran zai dora, a dakace mu. To madalla, yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare. 'Yan takara shida da ke gwagwarmaya a zaɓen shugaban ƙasar Mauritania sun kammala yaƙin neman zaɓe a birnin Nouakchott bayan da kowannensu ya shirya gagarumin taron lakca ga magoya bayansa. A karan farko tun bayan juyin mulkin da aka yi a shekarar 2008, wannan ne zai zama karan farko da shugaban ƙasar mai ci Muhammad Abdulaziz zai kasance baya cikin zaɓen, abin da ya ba da ƙofa ga mutane da dama da ke sha'awar tsayawa zaɓen. Daga cikin 'yan takarar na zuwa har da babban madugun 'yan adawar ƙasar Sidi Muhammad Bukar, wanda ya taɓa riƙe mukamin Prime Minister daga shekarar 2005 zuwa 2007. A yau ne aka gudanar da zaɓen a zagaye na biyu a faɗin ƙasar. An gaza zaɓen sababbin shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai EU a yayin taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar ta EU da ya gudana a birnin Brussels na ƙasar Belgium. Shugaban hukumar Tarayyar Turai mai barin gado Donald Tusk ya sanar da hakan, inda ya ce tilas ƙungiyar ta sake gudanar da wani babban taro a ranar 30 ga wannan watan na Yuni da muke ciki domin zaɓen sabbin shugabannin nata. Haka kuma ƙungiyar ta bayyana cewa babu wani sabon kudirin da ta tanada dangane da batun yaƙi da sauyi ko kuma ɗumamar yanayi. Sai dai ƙungiyar ta amince da ƙara wa'adin takunkuman da ta ƙaƙaba wa Rasha ya zuwa wasu watanni 6 masu zuwa. A hannu guda kuma, ana sa ran shugabannin ƙasashen ƙungiyar ta EU za su amince da wasu sauye-sauye domin sake karfafawa da kuma kare ƙasashen da ke amfani da kuɗin bai ɗaya na euro, wato eurozone, daga sake fadawa cikin mashashar tattalin arziki. Kotu ta yanke wa mutane 151 da suka hada da manyan sojin ƙasar hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon samun su da laifin yunkurin hamɓarar da gwamnatin shugaba Recep Tayyip Erdogan tun a shekara ta 2016. Daga cikin waɗanda ƙasar ta jima tana zargi da yunkurin juyin mulkin har da malamin addinin Islam Fethullah Gulen, wanda har yanzu yake zaune a ƙasar Amurka, da kuma tsohon shugaban sojin saman ƙasar Akin Öztun, da Muhammad Disil, dan uwan tsohon dan majalisa a jam'iyya mai mulkin ƙasar. Iyalan waɗanda suka rasa rayukansu yayin yunkurin hamɓarar da gwamnatin Erdogan sun kasance cikin alhini a lokacin da alkalin ya sanar da yanke wannan hukuncin ɗaurin rai da rai ga waɗanda aka samu da laifin. An dai fara shari'ar waɗannan mutane tun a shekara ta 2017 A kotun da ke gidan yarin Sincan da ke babban birnin ƙasar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa zai taɓo batun mutanen nan 'yan ƙasar Canada waɗanda ke tsare a China yayin ganawar da zai yi da shugaba Xi Jinping. Shugabannin za su tattauna batun zargin kamfanin fasahar sadarwar na Huawei da Amurka ta yi da leƙen asiri a taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da zai gudana a mako mai kamawa. Trump ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi bakoncin Prime Minister Canada. Wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin Sudan ta Kudu sun fice daga taron gabatar da kasafin kuɗin ƙasar a daidai lokacin da ministan kuɗi yake tsaka da bayani. A lokacin da suke yi wa manema labarai ƙarin haske game da ficewar tasu, 'yan majalisar sun bayyana rashin biyan albashin ma'aikata da sojin ƙasar a matsayin dalilan da ya sanya su yin bore. Sun kuma bayyana yadda sojin ƙasar a yanzu suka rungumi sare bishiyoyi don sayar da itace a matsayin hanyar da suka samun kuɗi na shiga. Tun dai kakakin majalisar ya sanar da ɗage zaman majalisar zuwa wani lokaci don yin duba game da ƙorafin 'yan majalisar. Tun a watan Mayun da ya gabata ne ɓangaren gudanarwar ƙasar da kuma jam'iyyun adawa suka amince da ƙarin watanni 6 kafin ƙaddamar da gwamnatin haɗaka a wani ɓangaren cimma yarjejeniyar zaman lafiya a ƙasar ta Sudan ta Kudu. Majalisar Dattawan Amurka ta amince da wani ƙudurin doka na neman gwamnatin Trump ta daina sayarwa da Saudiya makamai. Sanatoci 53 ne suka amince da ƙudurin dokar, yayin da wasu 43 suka nuna ƙin amincewa da ita. Wanda hakan ya bayar da mamaki ganin yadda 'yan jam'iyyun Democrat da Republican suka goyi bayanta. Wasu sanatoci da suka yi bayani kafin jefa ƙuri'ar sun bayyana cewa Saudiya ce take da hannu a kisan ɗan jaridan nan Jamal Khashoggi a watan Oktobar bara, a saboda haka ya kamata a ɗauki tsatsauran mataki a kanta. Trump ya yi amfani da wata dama da aka bashi wajen ajiye majalisar a gefe tare da sayarwa da Saudiya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da wasu ƙasashe 22 makamai. Majalisun dattijai da wakilan Amurka sun mayar da martani ga wannan mataki na Trump. Akalla mutane 39 ne suka rasa rayukansu sakamakon hatsarin mota da ya afku a Indiya a lokacin da motar ta wuntsulo daga kan wani tsauni. Jami'in ɗan sanda Ammar Singh ya bayyana cewa motar ta wuntsulo daga kan wani tsauni da ke kusa da garin Kullu na jihar Pradesh. Ya ce 25 daga cikin mutanen sun mutu nan take, yayin da 14 suka mutu aka kai sauran asibiti. Wasu 21 suka jikkata yayin da suke ci gaba da karɓar magunguna. Fararen hula bakwai ne suka rasa rayukansu sakamakon harin da sojin Siriya tare da haɗin gwiwar dakarun Rasha suka kai a yankunan Idlib da Hama da aka haramta yaƙi a cikin su. Sojin gwamnatin Assad da na Rasha ne suka kai harin ta sama a gundumar ƙauyukan Alhamstom da Hish. Ƙungiyar kare fararen hula ta bayyana cewa wasu ma'aikatan lafiya a motar ɗaukar marasa lafiya da ke ƙoƙarin isa ƙauyen Hish sun rasa rayukansu a harin da aka kai a ƙauyukan. Haka zalika, a harin da aka kai ƙauyen Hish an kashe mutane uku, yayin da mutum guda ya rasa ransa a harin da aka kai a Mestume. Sakamakon yadda ake ci gaba da kai hare-hare a yankunan, ana fargabar adadin waɗanda za su mutu zai ƙaru. Sojin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun janye daga tsibirin Socotra na Yemen sakamakon rikicin da aka fafata da dakarun gwamnati. Gwamnan Socotra Nazir Maharus ya bayyana cewa dakarun Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun janye daga tashar jiragen ruwa ta Ernahab, kuma sakamakon arangamar da aka yi ne ya sanya dole suka gudu suka bar tsibirin. Maharus ya ce ba a jikata kowa ba a arangamar da aka yi, kuma al'amura sun koma daidai a wannan tsibirin. To yanzu kuma sai rahoton da ya danganci tattalin arziki tare da wakilinmu Yusuf Idris Gama.
Farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya ya ɗaga da kashi 3 a sakamakon hare-haren da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da kuma tsananin saɓanin da ke tsakanin ƙasar Amurka da Iran. Farashin man ya ɗaga ne biyo bayan alamu na ƙaruwar buƙatar man a ƙasar Amurka da kuma kusantowar taron ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC kan rage yawan man da suke haƙowa.
Ƙungiyar masu harhaɗa magunguna ta ƙasa reshen jihar Legas ta yi gargaɗin cewa nan ba da jimawa ba farashin maganin a ƙasar nan zai ƙaru da kashi 100%. Shugabar ƙungiyar Bolale Adeniran ta bayyana hakan yayin wani taro da cibiyar kasuwanci da masana'antu ta jihar Legas ta shirya. Ta ce da yiwuwar farashin maganin zai ƙaru nan da 'yan watanni 6 matuƙar hukumar kula da ingancin abinci da harhaɗa magunguna ta ƙasa NAFDAC bata janye ƙarin kaso 350% na harajin da ta sanya wa magunguna a ƙasar nan ba. A ɓangaren hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare kuwa, a wannan rana an canjar da dalar Amurka ɗaya kan naira 360, sai dirham na haɗaɗɗiyar daular Larabawa da aka canjar da ɗaya kan naira 98 da kwabo 1. Euro na tarayyar Turai kuwa an canjar da ɗaya kan naira 400 da naira 10 da kwabo 24, sai pound sterling na Burtaniya da aka canjar da ɗaya kan naira 458 da kwabo 72, sai CD na Ghana da aka canjar da ɗaya kan naira 66 da kwabo 84. Yang na ƙasar China kuwa an canjar da ɗaya kan naira 52 da kwabo 40. Rufi ɗaya an canjar da shi a kan naira 50 da kwabo 17. Rahoton da ya danganci tattalin arzikin kenan tare da Yusuf Idris Gama.
Sai kuma rahoton wasanni tare da wakilinmu Musbahu Shehu Bala ce ɗiyar 'yan gurasa.
A ci gaba da fafatawa a gasar matasa ta ƙasa rukuni na farko, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ramsey United da ke gidan sarki ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sardauna Babies da ci 3-2. A yayin wasan ne na tattauna da jami'an ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ramsey United da kuma jami'an ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sardauna Babies.
Sunana Kabiru Ali Mazadu, janar manaja shekarar Best Football Club. To alhamdulillah, dama haka ƙwallon ƙafa take, ka ci ne ko a cika, kuma ban fidda rai ba cewa za mu zara wannan ballon mu ƙara. Ko yanzu ma alhamdulillah an fara samun sauyi a gasar. Tun da ka duba tun da muka fara lig ɗin, gida da waje duk 'yan gida ne, kuma ba samu wata matsala ba. Kuma da izinin Allah a hakan da muke bugawa, saboda wannan group ɗin da muke, ba wanda ya san macito sai miya ta ƙare. Dan mewa hira na ƙarshe ma za gane wanda zai na ɗaya group ɗin, wanda nake sa rai da izinin Allah ne.
To suna na Saifullahi Shehu Ishaq, ni ne sakatare na ƙungiyar Ramsey FC Kano. Gaskiya in ka duba yanayin yadda alƙalancin wasan yake, abubuwan da sai dai haƙuri. Saboda yawanci alƙalan wasa yanzu is like kamar wasu ne suke da interest daga manyan ko daga ƙananan, suna yawan ɗan shiga wa mutane match. Ni a yadda nake na ɗan yi observation kenan, saboda yanayin yadda ake hura wasan, kamar rafalin shi yana da wata ƙungiya a zuciyarsa wadda yake so ta yi nasara a wasan. Duk da yake dai cewa ƙungiya ta Ramsey an yi half time tana leading wannan wasa 2-1, amma dai yadda ake yanayin alƙalancin, gaskiya ni dai bai gama gamsar da ni ba. Amma ni kaɗai ban ka duba har 'yan kallo kowa yana ta Allah wadai da yadda ake wannan alƙalancin wasan. To ina ganin in dai aka ce za mu ci gaba a haka, to gaskiya yawanci ƙungiyoyinmu, musamman wanda suke ajin matasa na ƙasa da shi wannan ajin da ake buga da sauransu, to gaskiya za mu daɗe ba mu je inda muke son mu je ba.
A wani wasan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Junior Katsina United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Samba Kurna da ke nan Kano da ci 1 mai ban haushi. A ci gaba da fafatawa kuwa a gasar Tofa Premier ta jihar Kano, kuma lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta jihar Kano ta fidda jadawalin yadda za a ci gaba da fafatawa a gasar mako na 9, inda a ranar 26 ga wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ɗorayi da za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Good Boys. Wasan da zai ɗau hankalin masu lura da harkokin wasanni duba da dukkanin ƙungiyoyin sun fito daga ɓangare guda, sai FC Kundila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mazugal Bis shi ma a wannan rana. A ranar 1 ga watan 7, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ɗorayi United ce da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tukuntawa United. A dai ranar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Young Boys Fage za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alfindiki United. A ci gaba da fafatawa kuwa damben gargajiya da ake gudanarwa a gidan damben Ado Bayero Square da ke nan Kano. Zuwa yanzu dukkanin wasu shahararrun 'yan dambe sun iso jihar Kano domin ci gaba da fafatawa a gasar nan ta damben mota na cin motar gwamnan jihar Kano, inda tuni aka fidda jadawalin yadda za a shiga zagaye na biyu na gasar. Zuwa yanzu ɗaya daga cikin shahararrun 'yan damben da ake saurare, Abdulrazak Ebola, ya iso gari inda har ya fafata dambe shi da Shamsu Ɗanzaki ya kuma samu nasara.
An buga Abdullahi ba ya yi.
Shamsu ya faɗi ya Ebola! A wannan damben. Haka kuma Dogo Mai Takwasara ya samu nasarar buge Shagon Rocket. Akan haka, bayan tashi daga wasan, mun tuntuɓi ɗaya daga cikin jagororin ɓangaren Arewa, ya kuma yi mana ƙarin haske game da yadda wasannin suke kasancewa.
Sunana Alhaji Abdullahi Dan Azumi, shugaban matasa. 'Yan kallo suna da matsala. Ni na yi shekara 25 ina kallon dambe. Tun daga Mamman Hajja Horo har Garba Taka Lahiya. Babu wanda bai haɗe gabana ba. Su ɗan kwallin Daura, su ya tsarkiya, su Ali Zuma. Babu wanda bai buge ba kuma babu wanda bai haɗe ba gabana. Wato abin da an matsala 'yan kallo shine shi ɗan kallo ko da yaushe abin da ya kaso ɗan dambe ya taso a dai buga shi dai abin da ya kaso wani ya faɗi. Shi kuma ɗan dambe akwai abin da ya kayan. Idan ga tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe, ɗan tsakanin nan da suka bawa kayan su gamu, wallahi ya yi Legas nisa. Dan wani in kan mai gaugawa yanzu kana faɗuwa. Shi ko duk ɗan dambe ba abin da ya kawo bakin ciki irin a ce an buge shi, an buge shi gobe. Kuma wannan abin yana rage ma ɗan dambe kwarjini. Amma dai duk Najeriya ga halin yanzu babu gidan dambe mai tsari wanda aka dambe yadda ya kamata irin gidan damben gana Kano.
Daga jihar Jigawa kuwa da aka gudanar da zaɓen shugabannin hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa na jihar Jigawan. Shugaban hukumar mai ci, Sabo Abdullahi Dutse, ya sake ɗarewa kujerar ci gaba da jagorancin hukumar ta ƙwallon ƙafa na jihar Jigawa bayan da ya samu ƙuri'a 27 daga cikin ƙuri'u 35 da aka kaɗa a yayin wannan zaɓen. Daga ƙasar Masar kuwa, inda aka fara gasar cin kofin ƙasashen Afirka karo na 32, mai masaukin baƙi ƙasar Masar ta fara gasar da kafar dama bayan da ta doke ƙasar Zimbabwe da ci 1 mai ban haushi. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ta ƙasa Super Eagles ta Najeriya tana ƙoƙarin ganin ta ɗauki gasar karo na huɗu bayan da ta lashe gasar har sau uku, inda ta lashe ta farko a nan gida Najeriya, ta kuma lashe gasar ta biyu a ƙasar Tunisia, sai ta lashe karo na uku a ƙasar Afirka ta Kudu. Ƙarshen rahoton kenan, Musbahu Bala ce ɗayan gurasa da kafagen wasanni.
Da rahoton na wasanni labaran ya kammala, sai dai kafin mai sallama da ko an ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan dokar haɗin gwiwa wurin yakar masu laifi domin inganta yaƙi da rashawa a Najeriya da ƙasashen ƙetare. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin ƙara sanya ido a ɗaukacin wasu cibiyoyin shigowar ƙasar nan sakamakon yaɗuwar da cutar Ebola ke yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ofishin babban alkalin gwamnatin tarayya ta sake buɗe shari'ar tsohon gwamnan jihar Gombe Sanata Danjuma Goje da sauran mutane biyu a babbar kotun tarayya da ke zamanta a Jos. 'Yan takara shida da ke gwagwarmaya a zaɓen shugaban ƙasar Murtaniya sun kammala yaƙin neman zaɓen su. Labaran kenan, a huta lafiya.